Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara kashi na 6. Shiru na ɗan lokaci falon yayi kafin Baba Malam ya fara musu nasiha mai ratsa jiki. Ya ɗora da cewa muna fatan Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Da amin kowa ya amsa kafin aka sallami kowa. Nabil kuwa yana miƙewa sai jiri ya ɗibe shi, sai da shari ya taimaka masa suka fice. Ni kuwa har zuwa lokacin kuka nake ta yi, sai da Hamma Jabir ya daka min tsawa kafin na shiru ina ta sauke ajiyar zuciya. Kaga babban mutum, ka bi ta a hankali mana, a halin da take ciki rarrashi take buƙata. Ka san ko irin ɗacin da mace take ji idan aka sake ta? Musamman ita da sakin ya zo mata a wani irin yanayi. To Hajji, kukan zai mata magani ne? Me zai hana ta ɗauki ƙaddara a yadda ta zo mata? Haka ne, amma dai duk da haka a bi ta a hankali. Tashi ya fice daga falon, ya rage daga ni sai Hajjo. Rarrashi na ta ci gaba da yi da kalamai masu daɗi har na ɗan samu nutsuwa. Wasa wasa na kwanta jinya kusan wata ɗaya kafin na ɗan fara sakewa. Gaba ɗaya gidan ya ishe ni, idan haka ne wa Ami magana akan zan koma aiki. Sannan kuma na roƙe ta akan in koma gidan Anta Ada da zama na ɗan wani lokaci. Ba ta yi min musu ba, ta tambayi Baba Malam. Shi ma bai hana ba dan ya san ina buƙatar shan iska. Kwata-kwata ba sa jin daɗin yadda na takura kaina da damuwa. Tunda abin nan ya faru, ko ƙofar gida ban ƙara leƙawa ba. Sai yau da na haɗa kayana zan tafi gidan Anta Ade. Ina tuƙi na kunna waƙar Umar M Sharif ta bankwana. A hankali na fara bin baitin da jarumar take cewa: Ashe sabo yana da daɗi, amma in za a rabu da zafi. Gashi za mu yi rabo da juna, amma ni na sani ba ni da laifi. Ka tausaya in nema laifi, ka ce ka yafe in kama gabana. Ni da kai a yau za mu yi bankwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba. Dan uwa rabin raina, ban so mu yi rabuwa. Wannan ƙasashen kuka ne ya kubce min har ina ƙoƙarin sakin motar. Da ƙyar da taimakon Allah na samu na tsaye da motar. A inda na kife kaina a saman sitiyari, na ƙara fashewa da kuka. Ban taɓa tunanin wannan shine sakamakon da zan samu a soyayya ba. Ban taɓa zaton wannan shine zaman ƙarshen labarin soyayyarmu da kai ba ya Nabil. Irin waɗannan kalaman su ne ta ina maimaitawa ina dukan sitiyarin motar. Ƙaran ƙwaƙwasa ƙofar motar na ji ya sa ni ɗagowa, fuska ta kace-kace da majina da hawaye. Na saurin sauke gilashin, ban tsaya duba ko wane ne ba, na fara masifa. Malam, lafiya zaka dame ni? Bashin me na ci maka? Duk da halin da nake ciki bai hana ni yin masifa ba idan aka taɓa ni. Maimakon ya ji babu daɗi akan abin da na yi masa, sai magalni ya ciro wani hanki fari a aljihunsa, sai kamshin turare ne yake tashi a jiki. Miƙo min ya da murmushi ya ce, murmushi ne ya dace a wannan kyakkyawar fuskar taki ba hawaye ba. Harara na galla masa sannan na ce, kai kuma asuwa da zaka yanke min abin da zan yi. Maimakon amsa sai kawai cewa yi, aminci ya tabbata a gare ki Safiya Muhammad Bello Hanan. Mamaki ya kama ni jin ya ambaci cikakken sunana. Duk da ko sarai na gane shi, wannan mutumin ne da yake zuwa wurin Baba Malam ɗaukar karatu. Kuma shi ne nake haɗuwa da shi duk sanda na fito zani wurin aiki mai nacin kallon nan nawa. Yadda ya ambaci cikakken sunan nawa sai ya bani mamaki. Ina gaba ki yanayin da zaki iya tuƙi. Ina neman alfarma ki bani dama in tuƙa ki zuwa inda zaki je. A ranar ƙara wurga masa na rufe glass ɗina na ja motata na bar shi a wurin. Ai ko ban yi nisa ba sai da na buga wata mota da ke gabana. Ƙarshe da shi ne ya zo ya ba da haƙuri sannan ya ba da uzurin bani da lafiya ne. Dole na bari ya ja ni zuwa gidan Anta Ade yayin da direban sa ya bi mu a baya. Ni na kwatanta masa har muka ƙarasa. Thanks kawai na iya furta masa na fice. Sai direban sa ya ba mu kullum motar da akwati da jakata ya kai min gidan. Wannan shine mafarin shigowar Alhaji Bilal cikin rayuwata a karo na biyu. Shi kuwa Nabil tun bayan faruwar wannan al'amari gaba ɗaya rayuwarsa ta sauya. Ya tashi daga Nabil mai fara'a, sanyinsa ya ƙaru sosai akan na da, yayin da ciwo ke cinsa ba tare da ya sanar da kowa ba. Ko da yaushe zaka gan shi shiru-shiru, ya daina zuwa ko ina. Idan gan shi daga masallaci sai zuwa wurin aikin da ya koma babu daɗewa. Wannan halin da ya sa kansa ya matuƙar da hankalin mahaifiyarsa. Ta yi wa abbansa maganar auren Nabil ɗin da ‘'yar ƙanwarta Aisha. Ai ke kike juya rayuwar Nabil Habiba. Kin ga ba buƙatar sai kin nemi shawara ta akan hukuncin da kika yanke a kansa. Abba ya faɗa lokacin da Mummy ta je masa da maganar. Haba Alhaji, ya zaka ce haka? Maganar auren ɗan fa nake maka. Mummy ta faɗa cikin rashin jin daɗin abin da Abba yake mata tunda abin ne ya faru. Wannan yasa ta ƙara tsanan Harira da ‘yarta. Na gama magana, Abba ya faɗa yana tashi ya bata wuri. Ka ji da shi, auren ne dai sai an yi, saboda ba zan bari rayuwar ɗana ta ƙare a haka ba. Ta faɗa ita ma ta tashi. Ko da ta samu Nabil da maganar auren sai ce mata, ai ni ba ni da sauran zaɓi yanzu a rayuwata. Zaɓi na ɗaya har abada, kuma kin lalata min komai. Da haka ke abin da kika ga dama kawai. Iya haka ya faɗa mata ya fice daga ɗakin, zuciyarsa na ƙuna kamar ana gasa ta a cikin ƙirjinsa. Jikinta a matuƙar sanye ta juyo tana kallon Aminatu da ke kuka sosai ta ce, kin gani ko Momi? Kin ga yadda kika mai da rayuwar ɗanki saboda son zuciyarki. Shikenan haka zai ta rayuwa mara ma'ana. Ya isa haka Aminatu. Momi ta faɗa a matuƙar tsawace. Kin fi ni son shi ne? Nace kin fi ni son shi ne? Ki kiyaye harshen ki wajen furta min magana. Ta faɗa a fusace tana shigewa ƙuryar ɗakinta. Kuka sosai Aminatu ta yi kafin ta fice zuwa sashin samarin gidan.
Ɗakinsa ta shiga, kuma tun daga fara ta jiyo sautin kukansa. Da gudu ta ƙarasa ciki. Kwance ta same shi a ƙasa yana wani irin kuka harƙe da ƙirjinsa da ke masa zafi. Yaya, baka da lafiya ne? Tashi mu je asibiti, tashi. Tashi ta za ta fita don kira a kai shi asibiti. Hannun ta riƙe ya ce, "Kar ki kira kowa, Aminatu, please. Ki bar ni a yadda take son gani na. Sai da na faɗa mata ita ce rayuwata. Sai dai in na mutu." Kuka ta fashe da shi tana runguma ɗan uwan nata da shi kaɗai gare ta. Tashi ta fice da gudu ta kira ya Shari suka dawo tare. Subhanallah Nabil, dama baka da lafiya ne amma kake zaune a ɗaki baka faɗa ba? Haba Nabil, kai fa musulmi ne, kai haƙuri ka ɗauki ƙaddarar ka mana. Shahid ya faɗa yana kama shi ya tashi zaune. Nasiha sosai ya masa da rarrashi kafin ya tashi ya haɗa masa ruwa ya shiga wanka. Ya ce Amina ta je ta kawo mishi abinci, shi kuma ya shiga tattare masa ɗakin. Sai da ya fito shirya ya saka kayansa kafin ta ɗauke da abincin. Jalof ɗin kuskus ne da ya ji hanta da ƙoda, sai ƙamshi yake yi. "Ba ni ti," ya faɗa a hankali. Da sauri ta haɗa masa ta miƙa masa. Amsa ya shiga sha a hankali. Har ya gama sha ta turo masa abincin ya caccakala ya bari. Lokar magunansa Shahid ya buɗe ya shiga ɓalla yana bashi yana sha. Zama suka suna hira har bacci ya ɗauke shi kafin suka fice daga ɗakin. Alhamdulillah, ko da ya tashi ya ji dama sosai, don haka ya fito suka sha iska shi da Shahid da Fuad. Hankali ya fara sakin jikinsa ba don ya manta da ita ba, sai don ya ɗauki hakan a matsayin ƙaddararsu. Hakan da ya kuwa ba ƙaramin faranta ran momi yayi ba. Don haka ta samu Alhaji Babba da maganar auren Nabil ɗin. Shi kuma yawa Abba magana, nan suka haɗu suka tattauna da Hajjo. Da aka kira Nabil ɗin aka tambaye shi, sai ce shi ba shi da zaɓi. Don haka kawai sai aka fara shirin kai kuɗi gidan su yarinyar. A cikin sati 2 aka kai kuɗin aure kuma aka tsaida rana. Wato wata 2 masu zuwa kamar da iyayen amarya suka buƙata. Ishat amarya sai rawar kai take, yayin da ango kuma ko nuna alamar ya san shirin bikin sa ma ake bi ba. Da yadda mami ta so ya je su gaisa da amarya bar samu hakan ba daga gare shi. Lokacin da na samu labarin an tsaida ranar auren ya Nabil, na ci kuka har na kwanta zazzaɓi na kwana 2. Daga shi ne kuma na yi alƙawarin cewa zan cire shi a rayuwata, manta da shi, kamar yadda shi ma ya manta da ni zai yi aurensa. Dan na san hakan abu ne mai matuƙar wahala a gare ni. Ba zan iya manta da soyayyar da aka raini da ita ba tun ina yarinya. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin kwatantawa. Zan yi ƙoƙarin dawowa waccan Hanan ɗin ta baya, ba ta yanzu ba raguwa mai saurin kuka. Wannan alƙawarin da na ɗauka ya sa na koma wurin aikina nake yin sa kamar yadda na saba a baya. Amma sai dai duk iya ƙoƙarin da nake yi dole sai an fahimci damuwata. Musamman ma rashin fara'a da ta ƙaura daga gare ni kwata-kwata. Ko waƙoƙin soyayyar nan ma yanzu bana sakawa. Sai dai in saka waɗanda suke daidai da yanayin da nake ciki kuma in ta bin su kamar a kaina aka ƙirƙire su. Haka zan yi ta samun tambayoyi daga masu saurare na akan sauyin da suke fuskanta daga gare ni. Tunda ba kowa ne san abin da ya faru ba hatta a wurin aikin namu ma. Haka zan ta karanta musu uzurori ina kare kaina. Sai kuma matsin lamba da nake samu daga wurin Alhaji Bila tun daga wata rana da ya shigo rayuwata. Da irin yadda na so na yakice shi amma ya ki amincewa da haka. A wani lokacin ne kuma maneman su Anti Zainaba suka fito aka tsaye da ranar aure ɗaya da ya Nabil. A ɓangaren Hajiya Binta za ta ba da Anti Ruqayya, sai Hajiya Rabi'a za ta ba da Khadija, sai Mama za ta ba da guda biyu, Anti Zainaba da Anti Halimatu. Don haka gagarumin biki za a yi a familin mu, gadan-gadan aka kama shiri. A kuma lokacin ne samun cikin Anti Kalisa ya fasa a cikin dangi. To sai aka dinga murna da faruwar hakan. Sai dai cikin ya zo mata da laulayi sosai, tana ta shan wahala. Ban koma gida ba sai da biki ya zo gab suka je suka zo suka ɗauke ni dan ban yi niyyar komawa ba. Duk da alhamdulillah na fara sakewa, amma sai dai ina tuna cewa ya Nabil ne zai auri wata ba ni ba, ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata. Shirye-shirye muka kama gadan-gadan. Sosai na ware na shiga cikin sha'ani saboda Khadija da ta kasance ƙawa kuma 'yar uwa a gare ni. Sai kuma yayyuna guda biyu da muke uba ɗaya. Tun da na da gidan ba mu haɗu da ya Nabil ba. Sai da muka fito za mu je karɓar ɗinkin mu ni da Anisa da kuma amarya Khadija. Ni zan ja mu, don haka muka nufi inda ake ajiye motocin da ke a hannuna ina wasa da shi. A jikina na riƙa jin idanu a kaina, don haka na ɗago da sauri don ganin wannan wane ne mai azababban kallo. Duk da a jikina ina jin kamar ba baƙo ba ne a gare ni. Ido cikin ido muka haɗa da shi. Wani irin galabaitaccen kallo ya shiga min wanda ya jima bai samu damar yi min irin shi ba. Wani irin fushi da jin haushinsa ne ya yunƙuro min. Na watsa masa wani kallo mai kama da tsana. Tun na ɗauke kaina da sauri na ƙarasa na buɗe motar na shige ina sauke ajiyar zuciya. Shi ma ɓangaren sa sai da ta shige kafin ya sauke kansa ƙasa yana sauke gauran numfashi. Zuciyarsa na faɗa masa cewa shikenan Nabil, yanzu ta haramta a gare ka, wata ce za ta maye gurbinta. Ina sai dai a rayuwata ba dai a zuciyata ba. Ya faɗa a bayyane ba tare da ya san ya fito ba. Sai da Fuad ya taɓa shi, ya dai man? Ba komai. Ya furta tare da tashi ya nufi ɗakinsa don gaba ɗaya zaman ya gundure shi. Tunanuka barkatai sai ka masa hari suke. Suna ta ƙoƙarin ƙarasa galabaitar da zuciyarsa. Duk da kallon tausayi suka bi shi saboda kowa san halin da yake ciki akan Hanan da kuma auren da za a yi masa. Gabaki ɗaya ne na canza kuma sun kasa gane kaina.
Domin ku ganin sa ya tado min da mikin da nake ta ƙoƙarin ganin na binne shi a rayuwata. Tunda na san mun riga mun haramta ga juna, kuma ina matuƙar jin ɗacin abin da ya aikata min a cikin zuciyata. Don haka har muka je muka dawo ban ƙara wata walwala ba. Yar sakewar da na samu na ta ɓace ɓat. Sai na shiga ɗaki na ci kuka na har na gode Allah. Sai da Anisa ta shigo ta rarrashe ni da maganganu masu sanyaya zuciya. Ina fatan wannan ya zama shine kuka na ƙarshe da zaki akan ƙaddarar ta raba ki da ya Nabil, Hanan. Dan Allah ki manta da baya, ki fuskanci gaba. Anisa ta faɗa tana dafa kafaɗata. Zan yi ƙoƙarin yin hakan insha Allah. Na faɗa ina goge fuskata. Allah ya sa ki yi hakan. Haba, ni na rasa wannan wace irin ƙaddararriyar soyayya ce da ke ɗora wa kanki haka. A ce mutum ba zai ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗoro masa ba? Abin naki ya fara isa ta, don haka dole a cikin maneman ki ba wani dama, tunda wanda ke ƙwalla faran ba samun sa zaki ba. Amisha ta shigo tana magana da alamun ɓacin rai a fuskarta. A yi haƙuri, abu komai a sannu Ammi, komai zai wuce insha Allah. Anisa ta faɗa tana kallon Ammi. Ni dai ban yi magana ba, sai na sun koyar da kaina ƙasa. Har ta gama faɗanta ta koma rarrashi da bani shawari masu amfani da za su taimake ni. Biki yana ta matsowa, an kale fan amare. Masha Allah, kowace ta sami iya rabanta. Na amarya Nabil ma an kai, inda momi baki ya kirfuwa sai shiri ake ta yi. Duka daga saura sati ɗaya a fara gudanar da bikin. A ɓangaren Alhaji Bilal ya matsa lamba. Akan shi ba bai zo da wasa ba, zai nemi izini a wurin Baba Malam kafin ya tunkare ni. Kuma amma ta amince da shi 100% duk da cewa yana da mata har da yara uku. Har cikin zuciyata ban ji ina son shi ba. Domin ko so ɗaya na riga na ba da shi, inda sakamakon da na samu ya sa ban jin zan iya ƙara ba wani zuciyata ya abin da ya ga dama da ita a ƙarshe a Sai dai Amma da Anta Ade har ma da Anisa suka dage wurin cusa min shi, yasa dole har na fara sauraron sa. An fara gudanar da biki a kowane ɓangare kamar da yadda ya faru a nawa. Ba malam ya hana duk wani abin da su Anta Zainaba suka shirya. Don haka iya walima da yinin biki kawai za a yi a nan gidanmu. Sai kuma dina da angwaye suka shirya bayan an kai musu amaransu. A ranar da muka yi yini ne ya Nabil ya gani da Alhaji Bilal. Kuma a gaban shi na gabatarwa da siya Shahid shi a matsayin wanda zan aura. To ranar da ya asibiti ya kwana dan jikin shi sai da ya tashi. Sai da aka masa treatment aka sallame shi, washe gari ya dawo gida cike da dokoki daga likita. Ba dan ya warke ba, haka nan dai aka ɗaura auren ranar Juma'a. Da mami ta samu labarin dalilin kai shi asibiti, haka ta zagin mu tana kwashe mana albarka ni da Ammi. Babu wanda ya kula ta, haka aka gama yinin biki aka kai amare gidansu. Amarya Nabil kuwa sai Abba ne ya bashi wani gida ya saka ta a ciki. Dan ya rufe gidan da ya gina da sunana, kuma har yanzu kayana suna ciki. Ya ce ba mace da ta isa ta zauna a cikin sa sai ni. Momi ta so ta tijara akan haka, amma Daɗi ya buga mata kwakwaran kashedi da ya sa ta yi shiru ba dan ta bar magana gaba ɗaya ba. Haka dai aka yi amarya gidansu lafiya. Ita ma amarya Nabil an kai ta gidan da ta zauna ba dan su momi sun zo hakan ba. Duk da kuwa shi ma babban gida ne sosai yayi kyau, amma wancan ɗin ya riga ya tsone musu idanuwa. Kamar yadda ya faru a wancan lokacin, a wannan karan ma sai Shahid ne suka raka shi gidansa. Tare da tarin nasiha da rarrashi. Shi dai kallon su kawai yake yi har suka gama suka fice. Ɗakin sai ya shiga ya rufo don shi kaɗai san me yake ji a wannan lokacin. To sai ƙirjinsa ya takura masa da ciwo. Magana gaskiya dama ba dan ya warke aka sallame shi a asibiti ba. Kuka ya sosai a wannan daren wanda ya galabaita da shi har zuwa wayewar gari. Ko da Aisha ta zo duba shi, sai ta same shi a mummunan yanayin da dole sai ta kira momi. Ta kira tana kuka ta sanar da ita, dole aka zo aka mai da shi asibiti, da ƙyar aka shawo kansa. Sosai ran Jabir ya ɓaci a wannan karan. Ya yi faɗa sosai akan yawan matsa mishi da ake yi, shi sa zuciyarsa take takura. Yanzu ga ciwon nasa kullum ƙara nisa yake, don haka ya buƙaci zama da iyayensu don su tattauna akan matsalar. Sosai momi take cikin damuwa, abin da ya faru ya wuce tunaninta. Ba ta zaci abin zai kai har haka ba. Ta yi tunanin komai zai wuce ne cikin sauƙi ya ci gaba da rayuwarsa da matarsa a hankali kwance. Amma sai saɓanin haka ke faruwa, kusan kullum yaro yana asibiti duk akan maganar 'yar Harira. Allah ka wulaƙanta rayuwar Harira, ka hana ta kwanciyar hankali, ni ma kamar yadda ta hana ni. Momi ta faɗa tana fashewa da kuka. Lokacin da zo asibiti ta ga yadda Nabil ɗin ya fita a hayyacinsa. Kamar yadda buƙata, su Daɗi sun zo asibiti domin tattauna akan matsalar Nabil da kuma samun mafita. Gaskiya Abba, ya kamata a daina matsawa Nabil. A daina abin da zuciyar shi ba ta so ko dan saboda halin da yake ciki. A halin da ake ciki yanzu kullum ciwon ƙara gaba yake yi. Kuma kun san matsalar da ciwon zuciya yake tattare da ita. Matuƙar zuciyarsa ba ta samun nutsuwa, to kuma magungunan ba za su yi masa aiki yadda ya kamata ba. Musamman aka yi duba da dalilin da ya haifar masa da ciwon zuciyar. Jabir ya faɗa fuskarsa ɗauke da damuwa. Duk da muna hasaso dalilin, amma dai muna buƙatar kamar ƙarin bayani a kai, don mu san hanyar da za mu shawo kan matsalar. Ba malam ya faɗa. Eh, na yi magana da Dr. Fadil, wanda kes ɗin ke hannunsa. Yana na ƙarasowa zan yi muku bayani. Shiru suka kowa da abin da ke sakawa a zuciyar shi. Sai dai tausayin hannun da Nabil yake ciki ya mamaye zukatansu. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba Dr. Fadil ya ƙaraso ofis ɗin Jabir. Zama yana gaishe da su Abba, sannan suka gaisa da Jabir kafin ya ce masa, "Dr. Bismillah." Ok ya faɗa yana gyara zama kafin ya buɗe fayil ɗin da aka shigo da shi.
Wato dai ba ciwo ɗaya ne yakan shafi zuciya ba. Akwai nau'ikan cututtuka iri-iri da sukan shafi zuciya. Ciwon zuciya shine kan gaba wajen kawo ajalin mutane da dama a ƙasashen masu arziki. Domin an yi kiyasi cewa a kowane irin rabin minti mutum guda na iya mutuwa sanadiyar ciwon zuciya a ƙasashen yamma. Duk wani cigaban da suka samu wajen wayewa, fahimtar cututtukan zuciya da kuma aikin tiyata na zuciyar. Mu ma muna da nau'o'in cututtukan zuciya irin namu na ƙasashen matalauta, waɗanda ba a jin ɗuriyarsu a ƙasashen da suka ci gaba. Misali ciwon zuciya wanda ƙarancin jini kan haifar. To sai kasance a yanzu sakamakon irin ɗabi'un rayuwa da wasu mu suka ara daga ƙasashen da suka ci gaba, wato rayuwar jin daɗi. Mu yanzu kusan muna da kowane irin nau'i na ciwon zuciya. A wannan ƙasar an yi bayanin cewa ciwon zuciya shine ciwo mafi hallaka mutane a wannan zamanin. Muhimman abubuwan da suke kawo ciwon zuciya. Akwai ciwon zuciyar da ake haifar jarirai da irin wannan nau'ikan sun rabu kashi biyu, mai tsanani da mara tsanani. A mai tsanani sosai waɗansu jariran ma ba sa kwana, da an haife su suke komawa. A nau'in da ba na tsanani ba kuma, jariri kan girma da shi har ya kai minzalin babban mutum ba tare da ma an gane ba. Wannan shine a taƙaice. Sai kuma nau'i na biyu wanda shi hawan jini ne ke kashi kamar dai nasa. Wato hawan jini na kawo ciwon zuciya, amma hakan na faruwa ne idan hawan jini ya daɗe a jikin mutum. Idan ba a sako da shi ba ta hanyar shan magunguna wanda za a iya samu a asibiti kamar yadda ya faru a kansa. Binciken da muka yi ya nuna kwata-kwata jininsa baya sauka yadda ya kamata, baya zuwa zuciyarsa. Kuma kullum abin gaba yake daga mataki na farko zuwa na gaba. Hakan na faruwa ne sakamakon takurawa kansa da yake da damuwa da yawan tunani. Kuma a gaskiya idan ana so ya samu lafiya, to sai an yi duk yadda za a yi a hana shi yawan shiga damuwa da tunani. A guji abin da zai riƙa bata masa rai saboda a samu jininsa ya riƙa sauka. Hakan zai taimaka masa magungunan da aka ɗora shi a kai su yi aiki yadda ya kamata. Wannan shine bayanin da zan yi a taƙaice, dan Allah a kiyaye. Godiya sosai suka yi wa doctor, ya amsa da ba komai, aikinmu ne. Hannu Jabir ya bashi suka yi musabaha ya fice daga ofis ɗin. Yana buɗe ƙofar ya ci karo da Momi tana ta sharar hawaye. Duk abin da likitan ya faɗa ta ji, saboda a lokacin ta zo kiran Jabir ne ta faɗa masa cewa Nabil ya farka. Har ta kama ƙofar ta ji likita yana bayani. To sai hankalinta ya tashi jin cewa ɗanta zai iya rasa ransa idan har bai daina wannan damuwar ba. Sorry ma, Dr. Badil ne ya faɗa da ya sa su Abba juya suka kalle ta. Tsaki Abba ya ce, ai kin ji da kunnen ki ko? Kin ji irin halin da kika jefa ɗanki da kanki saboda wani banzan dalilin ki mara tushe. Allah wadaran halin ki Habiba. In kika kashe shi sai ki huta. Ya faɗa ransa na matuƙar ƙuna, ya tashi ya fice daga ofishin ya nufi ɗakin da aka kwantar da Nabil. Su masu Alhaji Babba fitowa suka yi har Jabir ɗin. Suka nufi ɗakin da Nabil yake don duba shi, sannan suka wuce gida. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.